علم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Ita lafiya garkuwa ce gun dukkanin ɗan adam. Dalilin haka ne Hijama Islamic Clinic ya tashi haikan domin samar muku da magunguna na zamani wanda Musulunci ya yi na'am da su wajen warkar da masu fama da ciwon riƙewar gaɓoɓi, ciwon siga, hawan jini da cutar daji. Hakika mun yi ayyukan da jama'a ke yabawa.
Ina ɗaya daga cikin wanda aka yi musu wannan aikin. Gaskiya na ji lafiya a jikina saboda abubuwan da nake fuskanta daga baya yanzu ban fuskance su. Eh, ina da yawan ciwon baya, mara. Eh, gaskiya kaman waɗanda in na ji suna cewa suna fuskantar irin abun da ni ma na fuskanta, ina ba su shawara su zo su yi. Don gaskiya ni kam Hannatu zan iya in ce lafiya ta samu a cikin jikina.
Da aka kawo nan ban iya ma tahiya, rirriƙe ni ake, yara suka kai ni ciki. Amma cikin yardar Allah da ya mani, cikin yardar Rabbil Alamina, da kafana na tahi gida. Dai alhamdulillah, in dai ciwo ne dai na game da hijama ɗin nan dai, insha Allahu Rabbil Alamin, kan mutum ya yi shakku akan zuwa gurin su.
Eto, hijama abu ne wanda yakan samar da waraka ga cututtuka da yawa. Tunda kamar a nan wuri, a wannan wuri ana ayyuka, idan aka yi wa mutum kuma suna nuna suna jin daɗin aikin da ake masu, wanda kuma ma'aiki ma ya umarni da a riƙa yi, ko mutum lafiyan shi lau zai iya yin wannan hijama domin samun ƙarfin jikin shi.
Muna yin hijama ne, watan kamar muna yin ƙaho ne irin na zamani, saboda muna cire wa mutane cututtuka ne kala-kala kamar sanyi, typhoid, malaria, ulcer, har da kidney infection, sai kuma irin matsaloli kamar ciwon baya, kafafuwa, shi ma haka duk aka ma mutane shi ma na samun waraka. Da yawa mutane gaskiya har ga Allah ba adadi, har ga Allah mutane ma suna jin daɗi, wani har kawan suke ma saboda an musu samu su samu sauƙi.
Hakika shugaban wannan cibiya, Alhaji Ali Mu'azu Albadawi, ya bayyana irin ƙoƙarin da suke yi domin samar ma al'umma mafita.
Wato kowane irin matsala yake da shi, in dai mutum ya zo in aka yi mai, sai ka yi mamaki, cikin ikon Allah za ka ga tashi da ƙarfinsa da lafiyansa, kamar mai ciwon ulcer, typhoid da malaria da sauransu dai, da wasu cututtukan da ba lalle ba ne sai mun faɗa. Kuma in kamar mutum yana da wani cututtukan da ba mu san shi ba, in ko yana zuwa da shi, za mu tura shi je scanning. Idan ya yi scanning ko ya yi test, ya zo mana da result. Idan ya zo mana da result, mu kuma sai mu duba mu gani me ya kamata a mai. Abin da ya kamata a mai sai mu mishi. Idan ka ɓoye cuta, cuta zai ɓoye ka. Yana da kyau a kowane lokaci in kana da ciwo a jikinka ka samu masana, ka maza maza ka kai complaint ɗinka a duba ka. Amma in ka ce za ka bar ciwo a jikinka, to shi ciwon zai ɓoye ka, bi ma'ana kai ka san ƙarshen ka da zai kai ka makwancinka. Mutum kare ga yana da ciwo ya kwanta, ko ya ce ciwon nan ya dame shi sosai, ba zai zo ya kawo damuwan shi ba, yana ganin kamar is dead. A'a, Allah zai taimake ka a duk halin da kake ciki. Ko baka da kuɗi ka zo, ko baka da kuɗi mu za mu taimaka maka, ka zo za mu yi maka. Ba lallai sai kana da kuɗi ba, saboda wanda ya taimake wani Allah zai taimake shi.
Ana iya tuntuɓar mu a ofishinmu da ke lamba 5 Capital Plaza, kusa da Ecobank, Kawo, Kaduna, ko a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 09030012440 ko 08069089978. Waraka daga Allah.